Assalamu alaikum dakta, barka da kasuwa. Dakta, wai me ke sa al'umma da damuna suke ta fama da ciwuka iri-iri, musamman kama daga kan malaria, typhoid da kwalara da sauransu? Me ke kawo hakan?
So, amin wa alaikum salam. Abubuwan da ke haifar da waɗannan cututtuka, kamar yadda ka bayyana kake tambaya, abin da ya shafi typhoid, cholera, ƙoda, hanta da saurakinsu, abubuwan da yake haifar da su mafi rinjaye suna kamuwa ne ta gurɓataccen ruwa da kuma gurɓataccen abinci. Al'umma za ka ga sau da yawa idan an yi ruwan sama, wasu tun daga ruwan saman farko ma za ka ga suna ƙoƙarin sai su sha, sai su ce ai wannan ruwan sama ne, baya lalacewa, baya komai. Ba haka yake ba gaskiya. A wannan ruwan saman da ake ɗauka, a nan ne ake kamuwa da cututtuka daban-daban, kama abin da ya shafi ciwon hanta, ya shafi ciwon malaria, typhoid, ya shafi kuma ciwon baya ga typhoid, ya kuma shafi ciwon kwalara, shi ne wani zubin yakan zama mukan kiran shi vomiting and diarrhea, ma'ana amai da gudawa. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan. Sannan kuma idan ka ɗauki su kuma yara ƙanana, akwai iskoki da take tasowa, gurɓataccen iska wanda ake samun infection. Infection ɗin da ake samu na wajen yara, ana samun infection ne wanda yake samuwa da shin cewa gurɓataccen iska take zuwa, akan sami yara, zaka samu sun same su measles, ƙyanda. Ita ƙyandan nan tana zuwa ne daga gurɓataccen iska. To sakamakon wannan abubuwan da mutane da sau da yawa sun ɗauki ruwan sama a madadin wani ruwa ne wanda yake shin cewa in suka sha suna jin garɗi, amma ba su san menene illar da ke cikin shi ba. Sau da yawa za ka ga mutane suna shan ruwan sama, akwai datti a cikin kwano, wani a cikin kwano zai je ɗibi ruwan sama ya sha.
Yawwa dakta, to ban ɗan tara hanzarinka ba, kar ka ce na katse ka. A sau da yawa tun lokacin mu kuma muna ƙanana za mu ga iyayenmu suna amfani da wannan ruwan, sannan kuma har sukan ce mana yana magunguna, magani, yana magani sosai da sosai, yana maganin cututtuka da dama. Amma kuma ya aka yi kuma ya juya haka yake haifar ma da mutane lalurori iri-iri?
Na'am. A technology na iyaye ne na wa'annan wanda suke nuna cewa ruwan sama yana magani. Ban ce maka ruwan sama baya magani ba, amma idan an ɗibe shi yanda ya dace. Misali, in kana so ka sha tsaftataccen ruwa na ruwan sama, shin cewa sai a ce akwai gidanka ko gurin da kake filala ne, babu wani abun da zai dira akan guri, ba kwano, ba bugun kwano, ba komai da sauransu. Ruwan direct daga sama zai zo sai ya sauka cikin wannan container. In ka sha wannan ruwan, ka sha tsaftataccen ruwa, ruwa ne mai lafiya, ba shi da wani matsala cikin shi. Amma duk ruwan da zai sauka akan kwan soro ko kan bugun kwano, na farko ƙadangaru na kashi a gurin, za ka samu wani ƙadangare yana kashi a gurin.